Ali ba asawa to.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum yadda muka saba, muna tare da Idris Bambarewa, ciyaman na gidan damben jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya. Kuma akwai abokin aikina da muke tare da shi, za mu tattauna da Bambarewa, wato Musbahu Kano YouTube. Bambarewa, barkanka da wannan lokaci yau ranar Juma'a wanda ya daidai da 14, 15 ga watan 9 shekara ta 2023.
Ba barka Aliyu Muhammad da Musbahu Kano, ina muku barka da warhaka, ina muku kuma barka da zuwa Maraba, Nasarawa State, Karu Local Government. Ina muku barka da zuwa.
To Idris Bambarewa, ranar Ladi za mu ce ranar take sallah, rana ce wacce za a karrama 'yan jarida masu harkar kawo wasan gargajiya a Najeriya, kuma a wannan gidan naka za a karrama su, kuma karramawa ce wanda wato ruwan zafi ne ba shi da gefe, ya haɗa kudu da 'yan kallon kudu da 'yan kallon arewa da 'yan kallon gurmaɗa da kuma manyan 'yan damben kudu da na arewa da na gurmaɗa za su halarci wannan gida naka. Sannan duk wani supporters da ake tunani supporters ne a Najeriya na kallon dambe, irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, irin su Sarki Dan Isa, irin su Baba Gambo na 'yan kuzu da dai duk sauran waɗanda ma ba a ban ambaci sunansu ba, duka za su halarta wannan gida naka ranar Ladi. Me zaka ce? Kuma za a yi gagarumin wasanni, me zaka ce a wannan ranar Ladi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Umar Bambarewa, sarki yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Kamar yadda kuka yi gayyatar nan, waɗannan mutane iyayen gidanmu ne, masoya kallon dambe ne wanda suke amfani da abinsu a aljihunsu. Dama Hausawa suka ce mai amfani da abin ne ba zai ji kunya ba. A ganin haka ne ma na ci gaba da gayyata, inda na gayyaci ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya, da president namu wato Tambuwal Sokoto, a ƙungiyar jihar Katsina kenan gaba ɗaya, da kuma Fiyalu ƙungiyar jihar Kaduna, da kuma Faruku national president na dambe Nutrabol daga jihar Kebbi, inda na gayyaci Baba Bakuso daga Makera, inda na gayyaci wato ƙungiyar Makwa Rigidi kenan. Duk za zo wannan kallon wannan wasa. Kuma ina gayyatar duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya ya zo ya kalli wannan wasa. Kuma akwai 'yan wasa sosai da kudu da arewa da gurmaɗa wanda sun riga sun shigo Maraba. A yanzu za a gudanar da wannan wasa tun daga gobe Asabar ma za ka fara ganin abin da za a yi, kuma zuwa Allah kai mu ranar Ladi da safe zuwa kuma da yamma. Sannan kuma za a karrama 'yan jarida masu yada al'adun gargajiya kamar daga BBC zuwa su Musbahu Kano YouTube, duk wani YouTube dai da yake Najeriya wanda ke nuna dambe a Najeriya suna cikin wannan gida. Kuma ina fatan Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
Bambarewa, akwai abokin aiki na Musbahu Kano ya duro wannan gari na Marbanyin ya yanzu. Musbahu Kano, gashi ka duro, ga kuma muna tare da Bambarewa, me zaka ce?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillahi, gashi Allah ya mana arzikin durowa garin Maraba, Maraban Nyanya, wato gidan damben Bambarewa wanda kuka sani a faɗin Najeriya. A Idris Bambarewa, gashi Allah ya kamu wato jihar Nasarawa, wato gidan damben ka wanda a duniya yanzu cewa mutane da yawa supporter da suke faɗin duniya, wanda dama mun ji raɗe raɗin wanda suke maganar cewa ka zama zakaran gwajin dafi, saboda a suna bin YouTube da yawa a faɗin Najeriya wanda suke kallon wasan gargajiya, suna ƙasashen waje suna jin daɗi, wanda suke kawo musu wannan wasanni, aka shirya musu wannan babbar karamawa wacce za ka yi musu a faɗin Najeriya a gidanka. Ɓamɓarewa, da irin wannan kira-kira da jama'a suke, wani irin daɗi ka ji a ranka, kuma wani irin tanadi kai kanka kai wa mutane waɗanda suke faɗin ma duniya ga baki ɗaya akan harkar wasan gargajiya a Najeriya?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ƙara dawowa inda yanzu Allah ya haɗa mu da Musbahu Kano. Na yi farin ciki da zuwan ku, kuma na yi farin ciki duk Najeriya akwai gidajen dambe da yawa, amma babu inda ya kamata a yi wannan abin, sai aka ce za a zo Nasarawa State, Karu Local Government, a nan za a yi wannan abin. Na yi farin ciki kuma na ji daɗi. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, inda na ji daɗin 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa sun ba da haɗin kai, da kuma supportan kudu da arewa da gurmaɗa wanda suke amfani da kuɗinsu suna kallon wannan wasan, kuma suna tallafa ma 'yan dambe, suna ƙoƙari, suna hazaka, kuma suna taimaka mana mu kuma kungiyoyi.
Na ji daɗin wannan abin da za a gudanar, kuma ina fatan Allah sa a yi wannan abin lafiya a tashi lafiya.
Bambarewa, wannan wasa da za a yi ranar Ladi wasa ne wanda na gaya maka an haɗa yan damban kudu da na arewa da Gurmaɗa, kuma wasa ne wanda sports na Gurmaɗa da na kudu sun zo. Wanne wasa ka shirya wa 'yan kallo domin ƙayatar da, wato ƙara ƙayata wannan karamawa?
Akwai damba da muka sa tsakanin Rabe Shagon Ebola shi da Bahagon 'yan sanda, damba na farko kenan. Akwai kuma damben autan na Aisha da shi da Shaken Mai Takwasara. In Allah da za a yi wannan dambe, Kuma damben zai zafi sosai.
iska.
Na'am. To Bambarewa, duba da cewa wannan manyan dambaye wanda ka tanada wa jama'a wanda za a yi a wannan gida naka, wanda dama an san cewa ba wannan karan ne ka fara haɗa manyan wasanni a gidanka ba. Da yawa wasu suna cewa kamar shi wannan autan na Aisha wanda ake faɗa, da yawa ba a san shi ba sai a gidan Ɓamɓarewa misali aka gara fitowa. Wai ya kake jajircewa da irin fito da wayannan gwanaye da kake yi, wanda su ma yanzu gashi nan shi ma ya shiga layi yanzu a faɗin duniya ana magana sa autan na Aisha?
A Musbahu Kano, duk wani ɗan dambe da ya suna a Najeriya, in dai ɗan dambe ne, matasan nan na yanzu, a Maraba za ka yi suna. Ko da ka yi suna a wani wuri, in baka zo Maraba ba, ba kai ɗan dambe ba. Saboda ita Maraba ita ne bakin duniya zan ce gaba ɗaya, saboda duk abin da kake a Maraba ana kallon ka. Kuma muna da supporter masu zafi kudu da arewa da Gurmaɗa, wanda zan iya fariya da su duk inda nake. Saboda haka kuma mu duk wani ɗan dambe da kudu da arewa da Gurmaɗa, tsakani da Allah muke zama da shi, kuma muna zama ne tsakani da Allah don mu kama wasan ci gaba, saboda ci gaban wasan muke so. Kaga kamar wannan yaron, lokacin da ya zo, ai mun gaya mai cewa kar ya fara hawan manya tukuna. Ya fara da na kasa, na kasa, na kasa, ya ci gaba da haurawa, wanda yanzu watan shi 2 bai faɗi ba. Watan shi 2 yana dambe a Maraba, wata 2 har da wani abu, har yanzu bai faɗi ba. Sai dai duk wanda ya zo ya buge, duk wanda ya zo ya buge. Har yanzu arewata suna neman waye ya kamata ya buge shi. An kawo dai, an kawo, an kawo, amma har yanzu sai dai a yi kare biri jini. Shi yasa muka ɗauko daga kudu wannan yaron Garkuwar Duna bata je mu ba, wanda ya bar Gurmaɗa, a Shaƙen Mai Takwasara kenan, wanda shine muka haɗa damban su da za a yi in Allah kai mu ranar Ladi, saboda dambe ne duka mai zafi. Sannan damben Rabe Shagon Ebola da shi da Bahagon 'yan sanda, shi ma dambe ne mai zafi sosai. Sannan akwai dambe ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har dambe guda 30 wanda muka ware na matasa da manya, wanda za a yi shi, kuma za mu rubuta list gaba ɗaya za a yi wannan wasa. Kuma alhamdulillah yan wasa sun ba da haɗin kai sun zo tun daga jiya ma. Duk wanda ya zo ya san lallai an yi wasa mai kyau.
Ɓamɓarewa, ganin cewa wannan gagarumin taro da za a yi tun ranar yau Juma'a, mun ga Maraba ta fara ɗaukan mutane, ta fara cika. Na fahimce ka, tun daga ranar Alhamis kenan za a fara ƙayata 'yan kallo, ganin cewa yanzu duk wanda ya shiga gidan damban ka zai ga irin shirin da kai wa gidan damban. A tun daga ranar Alhamis kenan za a fara nuna alamun lalle za a yi taro.
A Aliyu Muhammad, ai duk wanda ya zo wannan gidan dambe ya san cewa akwai canji, ya san cewa masha Allah za a yi baki, kuma ya san gidan damben ba a taɓa mai gyaran da aka mai na wannan lokacin ba, saboda mu karrama baƙinmu kuma su gane cewa lallai jihar Nasarawa jiha ta take da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma jiha ce wanda take karɓan baƙi. Duk wani bako da ya zo Nasarawa, in dai ya zo da mutunci, za mu karɓe shi tsakani da Allah.
Me fatan ka da sauran mutane wanda ke kallon wasan dambe a duniya gabaki ɗaya?
Fata na da masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, su ci gaba da taya mu da addu'o'i, su ci gaba da kuma taya waɗannan 'yan jaridar namu da addu'o'i, saboda an kawo mana wani ƙalubale a cikin wannan wasa ta dambe, inda aka sa wa'yansu mutane wanda mu ba mu san meye manufarsu ba, ba mu san meye alkiblansu ba a wannan wasa. Saboda haka mu harkar mu al'adar ne na Hausa. Idan aka ce an kawar da wannan al'adar, an shiga wani yanayi, to mu wannan mu ba mu san shi ba, kuma ba ma goyon baya, kuma har ga Allah ba za mu goyi bayan abin da zai zama to mana ba alheri ba ne a al'adar mu na Hausa da yake nan arewa.
Ɓamɓarewa, akwai mutanen Saudiya wanda ina ji baka san su ba da yawa, wanda ni da sani na na san suna magana Ɓamɓarewa, kuma suna ganin da irin abubuwan entertainment ɗin da kake yi musu wanda suke jin daɗi. Me zaka ce musu?
Ina kira ga jama'ar mu na duniya gaba ɗaya, baran ma wanda suke Saudiya, ne ma su mun addu'a Allah ya kawo ni Saudiyan nan, saboda ni ma dan zo in ga kasa mai sarki. Saboda haka Kuma ina musu fatan alheri, kuma ina musu godiya da wannan ƙoƙari da suke yi.
Ka ci shinkafa kaza ko?
Ina ji suna turo ma 'yan dambe kuɗi Ta kafa ta gefen ku ana ba 'yan dambe kuɗaɗe, ana musu alheri. Muna jin daɗin wannan abubuwan saboda yaran nan kannen su ne, 'yan uwansu ne. Duk wanda Allah ya ɗaukaka dama ya gwada cewa yana son nashi. Muna jin daɗin wannan abin da suke, kuma muna musu fatan alheri, kuma muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ninka musu. Duk wanda ya alheri ma wani ɗan wasan mu don ci gaban wannan wasa, Allah ya ƙara mai hazaka, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Kuma duk wanda ya taimaka ma wannan ƙungiya tamu na dambe, shi ma muna mai godiya, muna mai kuma fatan alheri, kuma muna musu godiya ta musamman.
To, mun gode.